العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da 'yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na maku marhabin lale da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna ɗabi'u da halaye da ayyuka na magabata na ƙwarai a cikin watan Ramadan. To idan ba mance ba, a darasinmu da ya gabata mun tsaya akan gaba na ayyukan da ya kamata uwar gida ko mai gida ko musulmi, ayyukan da ya kamata ya gabatar zuwa sallan azahar. Zuwa an yi sallan azahar, yana da sarari lokacin yana cikin shago ne ko wajen aikinsa, ce babu laifi ya ci gaba da ambaton Allah Maɗaukakin Sarki. To sannan ita uwar gida mun faro bayani dangane da abin da ya kamata ta yi. Tana cikin gida, ƙila tana kicin tana ayyuka. Mun yi bayani cewa yana da kyau ta yi amfani da wannan dama ta ci gaba da ambaton Allah. Ƙila kamin ta gama ayyukanta na girki, ƙila ta yi tasbihi ƙila 100 ko 1000, tasbihi, la ilaha illallah, Allahu akbar, salatin annabi, ko kuma karatun Alkur'ani. Ƙila ita mahaddaciya ce, ta haddace Kur'ani ko kuma wani ɓangare na Alkur'ani, sai ta rinka karatunta. Haka tana aiki da kyakkyawan niyya, ga ladan aiki ga ladan karatu. Babu shakka uwar gida ki yi ƙoƙari ki yi amfani da wannan dama, kina kicin kuma kina samun lada na karatun Alkur'ani. Na'am, kada ki ce ayyukanki sun hana ki wato karatu, a'a, ko kuma ki rinka gani kaman ba lada za ki samu ba, baki aikin lada ba, a'a. Don haka ake buƙatan ki kyautata niyyanki. Wannan ayyuka da kike yi nau'i ne na ibada. Allah Maɗaukin Sarki ne umarce ki da wannan aiki. Saboda haka wahalar da kike yi wajen girki, wajen hasa wuta, wajen menene da menene har zuwa abinci ya nuna, duk kina samun lada ki kyautata niyya. Domin kina shirya abinci ne ga waɗanda za su yi buɗe baki, da ke da mai gidanki da ɗiyanki da kuma ƙila maƙauta ko talakawa waɗanda za a kai ma abincin nan su ci, duk kamar kin yi sadaka ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal khazinal amin, wato wanda aka bashi tsaron dukiya, wanda yake bin umarnin mai gidansa, mai gidansa ya basa dukiya ya fake wannan amana. An ba da umarni ka ɗauki abu kaza ka kai mawa ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ahadul mutasaddiqain, shi yana ɗaya daga cikin masu sadaka. Ma'ana mai gidansa mai dukiya da ya bashi dukiya ya kai mawa ne ya je ya kai, to kamar shi ma ya yi sadaka ne. Ke kuma uwar gida, ke ma an baki amana wadda abinci da kika shirya, wahala nan da kike sha wajen shirya wannan abinci da gyara wannan abinci, tanadin abincin nan, to ke ma za a baki lada, ke man ke yin sadaka ne. Mai gida ya sha wahala ya samo kuɗin da ya siyo wannan abinci, a bashi lada. Ke da kika dafa wannan abinci, dan kin kyautata niyya, ke ma a baki lada. Wannan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana sun tafi yaƙi. To suna cikin tahiya cikin watan Ramadana ne. A cikinsu akwai masu, wasu sun yi azumi, wasu kuma sun sha ruwa. Saboda haka suna cikin wani yini mai tsananin zahin rana, sai suka yada zango a wani wuri.
To babu inuwa, sai ka ga mutum wani ma hannayensa ne zai aza ga ka domin ya kare kansa daga rana. Wani kuma wanda yake da bargo sai ya samu ya ƙuƙƙulla ya shige ƙarƙashinsa. To da aka yada zango a nan, su masu azumi sun gaji, ba su iya yin wani aiki. Waɗanda suka sha ruwa su ne suka je suka samo abubuwan da za su harhaɗa, suka kafa tanti, ma'ana aka kafa rumfa. Su ne suka yi ma masu azumi hidima. To a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Dhahabal muftiruna al-yawm bil ajr." A yau waɗanda suka sha ruwa sun tafi da lada, ma'ana sun tsere da lada, ladan mai ladan hidima. Su suka yi ma masu azumi hidima, saboda haka sun tsere su da wannan lada. To sai malamai suka ce wannan hadisi shi ma yana ƙara karantar su da cewa ke uwar gida, yima da kike cikin gida kina ƙoƙarin tanadin abin da za a ci ko a sha a yi buɗe baki da shi ko a yi sahur, sha Allah ki kyautata niyya za a baki lada, ke ma kamar kin yi sadaka ce, ke bishara yar uwa musulma. Ashe kullum kina nan kina sadaka, kina samun ladan sadaka kina cikin gidanki ba tare da kin fitar da sisi ba ko naira ba, yar uwa. To bayan wannan ce lokacin sallan la'asar yayi, ki tashi ki niyya yin sallan la'asar. Idan kina bacci ne ko kuma kina cikin aiki ne lokacin sallah yayi, to sai ki ƙoƙarin tanadin sallah. Mai gida in yana cikin gida ne da ya zo ya kwanta, to a tashe shi lokacin sallah yayi, ya yi sallah. Yara da suka kwanta baya sun dawo da makaranta, su ma a tashe su su yi shirin zuwa masallaci. Kamar yadda muka yi bayani, kamar yadda suka je sallan subahi a gida, sallan azahar ma haka, ita ma la'asar haka za su shirya su kama hanya zuwa masallaci. Ana rubuta musu lada, ladan tahiyansu da ladan dawowarsu. Ka je masallaci, ka yi nafila raka'a biyu, ka zauna. In ma an kira sallah ne, falillahi alhamd, dan wannan lokaci minti 10 zuwa 15 ɗin nan kamin liman ya hito, ka samu abin da ka karanta na Alkur'ani. Na'am, liman ya zo an yi sallah. To idan an idar da sallah, addu'o'in bayan sallah ka tsaya ka yi su. A wasu masallatai bayan la'asar akan gabatar da nasihohi ko akan gabatar da ɗan tafsiri, ka ɗan tsaya ka saurara, yana da muhimmanci. To daga nan mai gida an gama sallah, an gama sauraren nasiha, to sai ka yi harama zuwa gida. Idan baka da wani aiki kenan, idan kai ɗan kasuwa ne ko kai kana wajen sana'a, kana da sana'a, to ka koma zuwa wajen sana'arka. Shawarwarin nan da muka basuwa, kana gudanar da ayyukanka, babu laifi ka yi amfani da wannan dama wajen ambaton Allah. Zikiri, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar. Duk wani lokaci da ka samu ko damar da ka samu, ka yi amfani da ita wajen ambaton Allah. Na'am, in kuma kana da sarari, shi ma wannan lokaci ka zauna ka yi tilawan Alkur'ani, ka yi tilawan Alkur'ani. To bayan wannan, har zuwa lokacin buɗe baki, ma'ana kamin rana ta faɗi, shi ma wannan lokaci lokaci ne mai muhimmanci, lokaci ne mai tsada. Kamata ya yi ka yi amfani da wannan dama, ka yi amfani da wannan lokaci.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wajen buɗe baki yana addu'a, kuma ya yi bayani cewa addu'an mai azumi lokacin shan ruwa ba a maishe ta, ma'ana karɓaɓɓiya ce. Sai malamai suka ce gabanin shan ruwa ɗan wannan lokaci minti 5 zuwa 10 lokaci ne mai muhimmanci. Kamata ya yi 'yan uwa musulmai kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi amfani da wannan lokaci wajen yin addu'a, wajen ambaton Allah, wajen ambaton Allah. A yi addu'a makawunanmu, mu yi addu'a ga 'yan uwanmu, duk buƙatunmu. Kada mu shagaltu da wasu abubuwa kamar yadda wasu suke yi. 'Yan uwa musulmi, kada ka ɓata ma kanka lokaci, wannan lokaci mai tsada, ka tsaya kana hira ko kana wasu ayyuka wanda ba su tasiri. To kamata ya yi gabanin wannan lokaci, da zarar an ce kila saura minti 10 a sha ruwa, kamata ya ma ka rufe shagonka, ka natsu, ka kaɗaita domin shan ruwa. Wannan lokaci ka tsaya ka yi ibada, addu'a, gabatar da bukatunka ga Allah Maɗaukin Sarki. Haka ke kuma uwar gida, duk ki yi ƙoƙari ki gama dukkanin ayyukanki gabanin wannan lokaci domin ki samu natsuwa da za ki zauna ki yi addu'a kamin a sha ruwa. Lokaci na yi an sha ruwa, to abin da ake buƙata a fara da dabino, ila ƙwaya uku, ɗa uku, ko abin da ya kama da haka, uku ko biyar. Duk abin da za a sha ruwa da shi an fi son a fara da dabino. Idan ba a samu dabino ba, a samu ruwa. To ruwan ma duk abin da za a sha, likitoci suna ba da shawara kada a sha ruwan sanyi, a fara da abin da ke da ɗumi-ɗumi. A nan wasu malamai suna bayan cewa a fara da ɗanyen abu, ƙila sun kuskuren fahimta ne ko bayanin hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana farawa ne da rutab. Rutab nau'i ne na dabino kamin ya bushe. Saboda haka da dabino ake fara shan ruwa da shi, ba lemo ko ayaba ba. A dabino ne ake son a yi amfani da shi. Idan ba a samu dabino ba, sai ruwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.